الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 29 ga watan Almuharram, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 27 ga watan 8, 2022 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zamo darasi na 43 a cikin wannan sura, shine darasi na 270 daga farkon Alkur'ani. A darasin da ya gabata na a cikin wace sura na ce? Suratul Baqara. Shine darasi na 43 a cikin Suratu Ali Imran. Muna tafsiri a cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine darasi na 43 a cikin sura, shine darasi na 270 a cikin Alkur'ani. Za mu tashi ko kuma muna cikin aya ta 55 a faɗin Allah ta'ala, iz qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة.
Na'am.
ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah ta'ala ya ce, iz qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina ittaba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Wannan ayar mun fara tafsirin ta a darasinmu na ƙarshe da ya gabata, inda muka yi bayani akan cewa bayan Allah ya ba mu labarin makircin da su mushrikai suka kulla, wanda Allah ya mayar musu da makircin su ga kansu. Allah ya ce wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Shi kuma Allah shine fiyayyen masu makirci. Sai ce iz qala Allah. Wannan ta iya yiwuwa ya kasance yana da alaka da abin da ya gabata. Allah shine fiyayyen masu makirci a yayin da ya ce ya Isa ibn Maryama, ya Isa ibn Maryam, ko iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika. Duk inda iz ta zo a Qur'ani, kamar da muka sani, ana kaddara izkur a gurin, kamar ana cewa manzon Allah ya tunatar da al'ummarsa a yayin da Allah ya ce wa Isa, ya kira Annabi Isa ya ce masa ya Isa. Iz qala Allah ya Isa, a yayin da Allah ya ce ya kai Isa. Wannan akwai muhimmancin tunatarwa game da halayyar annabawa, halin da annabawa suka samu kansu a ciki. Yana da kyau a riƙa tunatar da mutane wannan don su sai irin gwagwarmayar da annabawa suka yi, don su yi koyi da su a cikin abin da ya dace su yi koyi da su, sannan kuma su nisanci abubuwa da mabiyan annabawa suka yi na kurakurai da kafirci, domin kada irin abin da ya same su ya same su. Sannan a ciki akwai tabbatar da faɗa ga Allah subhanahu wataala. Allah yana magana, shi yasa aka ce iz qala Allah, a yayin da Allah ya ce. Kenan Allah yana magana, kuma maganar Allah, Allah yana magana ne da sauti masmu' bi harfin wa saut, da magana wadda ake jinta da harafi da sauti. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna, tace aqida ta Ahlus sunna.
Yana magana da harafi da sauti wanda ake ji. Sannan a cikin wannan akwai nuna falalar Annabi Isa, ta yayin da Allah ya fuskance shi da magana kai tsaye, ce ya Isa, ya kai Isa. Allah ya fuskanci Annabi Isa da magana yana tattaunawa da shi. Wannan ko shakka babu falala ce a ga shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala ya ce da shi inni mutawaffika. Muka ce kalmar mutawaffika ɗin nan malamai su yi maganganu da yawa a kanta. To amma maganganu guda uku su ne mafi shahara, su ne mafi shahara kuma su ne wanda suka ambace su suke ƙoƙarin ƙarfafa su da dalilai masu ƙarfi. A darasin da ya gabata mun ambaci maganganun. Ke magana ta farko shine ya inni mutawaffika ai inni qabiduka, ni zan wato ainihin ɗauke ka, ni zan ɗauke ka kamar mai biyan bashi da zai biya wanda yake bin sa bashi, bashin sai ya zama ya karɓa. Ana kiran wannan a ce tawaffahu dainahu, ma'ana ya bashi, ya biya shi bashinsa, ya karɓi wato ainihin bashinsa daga hannun wanda yake bi bashi. Sai zama ma'anansa Allah subhanahu wata'ala zai karɓe ka da ruhinka da gangar jikinka. Wasu kuma suka fassara ta da cewa inni mutawaffika ana nufin zan karɓi rayuwarka karɓa irin ta bacci, ma'ana za a karɓi rayuwarsa cikin bacci domin a hau sama da shi. Wasu kuma suka ce a'a, mutuwa ce ta hakika irin wacce aka sani. Wasu sun faɗi wani abu wanda ba wannan ba. Akwai masu ganin an yi taqdimu ma haqqu ta'khir ne, wato yanda asalin abin yake, ya Isa inni rafi'uka ilayya wa mutawaffika, ni zan ɗaukaka ka zuwa gare ni sannan kuma daga baya zan kashe ka. To amma duka wannan tawili ne wanda ya nesa. Wannan maganganu guda uku dai su ne malamai suka yi ta kai kawo a kansu. Muka ce magana mafi ƙarfi shine Allah zai karɓe shi a cikin bacci, zai karɓi rayuwarsa karɓa irin ta bacci, ba karɓa irin ta mutuwa dindindin ba. Domin a yayin da Allah ya so ya ɗauke shi ya sama da shi, to an sa shi ya yi bacci domin haka zai fi masa sauƙi wajen a cirata daga ƙasa zuwa sama da shi. Domin tashi daga wannan ƙasar zuwa sama ba abu ba ne mai sauƙi. Akwai nisan tazara wadda Allah kaɗai ya santa, akwai nisan tazara mai yawa. Sannan akwai abubuwa da mutum zai iya gani wanda bai saba gani ba akan hanya inda ba cikin bacci yake ba. Amma idan yana bacci to zai fi masa sauƙi, kuma ba wani abin da zai gani sai an kai shi inda za a kai shi. Haka aka sa shi ya bacci, aka ɗauke shi zuwa sama inda Allah subhanahu wataala ya kai shi ya ajiye shi. Sannan wannan maganar ba ta cin karo da wanda suka ce ma'anansa inni qabiduka, ni zan ɗauke ka, ba sa cin karo, domin duka dai matuƙa wato za su tike ne guri ɗaya. Ma'ana dai an ɗauke shi ba tare da an kashe shi ba, ba mutuwa ba ce, ba tare da an zare ransa daga jikinsa ba. Sai dai waɗannan sun ce Allah zai ɗauke shi, amma ba su faɗi a cikin bacci ba ne ko ba a cikin bacci ba. To amma su kuma waɗannan sai suka ce a mutawaffika ana nufin sai da aka sa shi bacci sannan aka ɗauke shi. Amma magana ta uku wadda suka ce ma'ananta za a karɓi ransa, inni mutawaffika ana nufin mutuwa ta haƙiƙa, suke cewa sai kasance an kashe shi ne, dawowar da zai yi kafin zuwan alkiyama zai dawo ne a matsayin an tashe shi daga mutuwa ta wata fuska da ya zama an keɓance shi da ita, ya zama ya samu wata hususiya a nan, an tashe shi ba kamar da aka saba tashin sauran mutane ba, cewa sauran mutane za su tashi ne bayan an yi busa ta ƙaho, bayan an yi busar ƙaho ta biyu ko ta uku. To kaga shi ya tashi tun kafin wannan lokacin. Suka ce to kaga wannan wata khususiya ce ya samu. Shi yasa a wani hadisi ya zo da lafazin annabi ya cewa yab'asu Allahu Isa, Allah zai tashi annabi Isa. Kaga sai aka ce zai tashe shi, fa yaqtulu dajjal, ya kashe dujal da sauransu. A cikin Muslim hadisin ya zo. To kaga sai annabi ya amfani da kalmar yab'asu, kenan za a tashe shi ne bayan mutuwa. To suka ce daga nan ba zai sake mutuwa ba, ba zai sake mutuwa ba daga nan. A lokacin da kowa zai mutu, shi zai zarce ne zuwa lahira. To wannan maganan tasu abin da zai raunana ta, amma muka faɗa a darasin da ya gabata, hadisin Abi Huraira da manzo Allah yake cewa idan ya zo annabi Isa, idan ya sauko zai zauna a ban ƙasa shekara 40, yamkusu 40 sana, zai yi shekara 40 a ban ƙasa.
Summa yutawaffa, sannan sai a karɓi ransa. Fa yusalli alaihi almuslimun, har ma musulmi su yi masa sallah. Hadisi ne wanda yake ingantacce, har musulmi su yi masa sallah. Duk da su masu wancan ra'ayin suna ce ai wannan ƙarin da aka samu cewa zai mutu summa yutawaffa fa yusalli alaihi almuslimun, Abi Huraira ne ya ƙara wannan jumla. Da haka shine ya shigar da wannan jumla, ba ta cikin sauran hadisan duk da suka zo in ba wannan ruwaya ta Abi Huraira ba. Kaga ashe shine ya shigar da ita, ba ta cikin hadisin. Amma wannan magana ce ita ma mai rauni, domin bayan wannan hadisin ma akwai ayan Qur'ani da Allah ta'ala yake cewa wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, ce cewa ba wani daga cikin Ahlul kitabi face sai sun yi imani da Annabi Isa kafin mutuwarsa. Duk sai sun yi imani da shi kafin ya mutu. A lokacin da Allah zai aiko shi, wato kafin Allah ya kashe shi, duka sai Ahlul kitabi sun yi imani da shi. To kaga wannan kuma in suka aka ce ya mutu, kaga akwai wanda ba su yi imani da shi ba ahlul kitab. Ya ka ce a yanzu ya mutu, to kaga kamar an karyata wannan ayar ne, tunda Allah ya ce kowanne daga cikin su sai ya yi imani da shi kafin shi Annabi Isa ya mutu. To in mun ce ya mutu kuma akwai Ahlul kitabi suna nan da yawa da ba su yi imani da shi ba. To kaga sai ya zama kamar an karyata wannan ayar ta cikin Suratul Nisa'i aya ta 159. Dan haka wannan yana nuni zuwa ga cewa Annabi Isa bai mutu ba. Annabi Isa bai mutu ba, domin Allah ta'ala ba zai tashi mutum bayan mutuwarsa ba. A ce an tashe ka bayan mutuwa kafin tashi da ake na tashin alkiyama, a ce an tashi mutum kuma ya ci gaba da rayuwa, kamar yadda Annabi Isa zai sauka a ƙarshen zamani, ya zo ya yi wani rayuwa na daban bayan kuma an tashe shi, kuma ya ci gaba da yin wasu abubuwa na hukunce-hukunce, aiki da wasu dokoki na musulunci bayan ya mutu ya tashi, ya zama kuma zai yi aiki da dokokin musulunci, zai bi addinin musulunci, zai yi da'awa, zai kira mutane zuwa ga musulunci. Duka faɗar wannan yana saba ma abubuwa da yawa da aka sani na musulunci. Saboda haka cewa bacci ne ya yi, inni mutawaffika, ni zan wato zare ranka cikin bacci, karɓa irin ta bacci ba ta mutuwa ba. Wannan abu ne da Alkur'ani ya saba faɗarsa a ayoyi da yawa na Alkur'ani. Ba wai abu ba ne da a yi amfani da kalmar alwafa, mutuwa, alwafatu, ana nufin bacci. Wannan abu ne sananne, wannan abu ne sananne a cikin Alkur'ani. Allahu ya tawaffa al-anfus hina mautiha, Allah shine yake karɓar rayuka a lokacin mutuwarsa, wallati lam tamut, haka wadda lokacin mutuwar ta bai ba Allah yana karɓar ran. Ma'ana Allah ya karɓi ran wanda lokacin mutuwarsa bai ba a cikin bacci. Wanda Allah ya kaddara mata mutuwa daga nan ta tafi, wadda kuma Allah ya kaddara lokacin mutuwar ta bai ba kuma idan safiya ya waye sai a dawo masa daren sai ya ci gaba da rayuwa. Wannan abu ne sananne. Idan safiya ya waye, Annabi ya koyar da mu addu'a da za mu riƙa yi: alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Daka ana itlaqin wa'annan kalmomin na abin da ya shafi alwafa, alwafatu, ana nufin wato zare ran mutum a cikin bacci. Inni mutawaffika ana nufin ni zan zare ranka a cikin bacci. Wannan itlaqat din, itlaqatul wafatu ala an-nawm, wannan yana nan da yawa a Qur'ani, ba wai bakon abu ba ne, balantana a ce kalmar ba ta iya ɗaukar wannan ma'ana. Don haka akwai ƙarinoni da yawa da suke nuni zuwa ga ƙariƙa, wato ƙara'in da aka samu da yawa da suke nuni zuwa ga rinjayen wannan tafsiri da muka ambata. Daga ciki akwai abin da ya zo a hadisin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim cewa anna Isa yanzilu fi akhiri muddati duniya, Annabi Isa zai sauka, zai dawo, zai sauko a ƙarshen, wato a ƙarshen lokaci na duniya, a ƙarshen zamani, a muddar daga ita sai tashin alkiyama. To wannan yana nuni zuwa ga cewa bai mutu ba, dan ba zai mutu ba kuma a ce ya dawo ya ci gaba da rayuwa yana aiki da hukunci da doka na musulunci. Wani zai iya tambaya ce wace irin rayuwa ce yake ciki a yanzu? Sai a ce rayuwa ce da Allah yake bance shi da ita, wadda ta bambanta da irin rayuwar da wato rayukan sauran annabawa suke a ciki.
Su sauran annabawa Allah ya zare ransu, sun mutu, amma rayukansu suna wajen Allah. An ɗauke ruhinsu yana sama, suna can suna wata rayuwa da Allah ya bar wa kansa sani. Waɗanda kuma ba su mutu ba, ga mu kamar mu da ban mutu ba, muna nan kuma muna wata rayuwa ga ta da muka sani. Shi kuma Annabi Isa sai Allah ya keɓance shi da wata rayuwa, ba a zare ransa ba, amma ka ɗauke shi aka kai shi sama. Ashabul Kahfi sun yi shekara 900 da wani abu suna bacci, ba a zare ransu ba kuma suna raye. Suka yi shekara 900, a wannan shekara 309, suka yi shekara 309 suna bacci. Walabisu fi kafihim salasami'atin mi'atin sinina wazdadu tis'a. Sun zauna a cikin kogonsu shekaru 300 kuma suka ƙara tara, shekara 309, kuma suna raye ba su mutu ba. To shi ma yana can yana wata rayuwa da Allah subhanahu wataala yake bance shi da ita, amma bai mutu ba irin mutuwar da muka sani. Sannan a ranar gobe alkiyama, to abin nan a ƙarshen duniya zai sauko, shine wanda zai kashe Dujal, ya karkashe aladai, ya ainihin kira wato Kiristoci zuwa ga shiga addinin Musulunci, ko jizya baya karɓa a hannunsu, sai dai ka musulunta ko abin nan ɗinka, ko mutum ya musulunta ko a yaƙe shi, duk sai sun yi imani da shi baki ɗaya, kamar da Allah ta'ala ya faɗa ayat da muka yi ishara. Sannan ya mutu, bayan wannan musulmi su yi masa sallah, kamar da hadisin Abin Huraira ya tabbatar. Bayan wannan ya gama wannan zai mutu kuma musulmi za su yi masa sallah. Wannan shine abin da dalilai suka fi ƙarfafa. Maganganu suna da faɗi a nan gurin na malamai. Idan muka ce za mu kutsa ciki mai ta kawo maganganun, sai ya ɗauke mu lokaci mai tsawo. Amma dai mun karkata zuwa ga abin da muka fi gamsuwa da cewa shine ya fi rinjaye, duba da dalilan da muka bibiya na ainihin malamai. Allah ta'ala ya ce: ya Isa inni mutawaffika, ya kai Isa, ni zan karɓi ranka a cikin bacci, wa rafi'uka ilayya, kuma zan ɗaukake ka zuwa gare ni. Ilayya, wato zan ɗaukake ka zuwa gare ni, ma'ana za a ɗauki Annabi Isa zuwa ko'ina, ga masu cewa Allah yana ko'ina, tunda ya ce ilayya. Idan muka ce Allah yana ko'ina, to za a ɗauki Annabi Isa zuwa ko'ina? Zai yiwu? Tunda Allah yana ko'ina, ga masu cewa yana ko'ina, Allah ya ce wa rafi'uka ilayya, zuwa gare ni, to za a ɗauke shi zuwa ko'ina? Zai yiwu a ɗauke shi zuwa ko'ina? Kaga ba zai yiwu ba. Ina za a ɗauke shi? Zuwa sama. Wa rafi'uka ilayya, domin arrafu yakuna min nazil, ɗaukakar abu yana kasancewa daga abin da yake ƙasa a ɗaukake shi zuwa mai zuwa sama. Da aka yi cewa rafi'uka ilayya, ma'ana zan ɗaukake ka zuwa gare ni, ma'ana zan ɗaukake ka zuwa sama. Allah kuma ya ɗauke shi kamar da ya faɗa zuwa sama, zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala, domin khitab ɗin ana fuskantar Annabi Isa da shi ne. Annabi Isa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da shi da gangar jiki da ruhi. To da Allah ya ce wa rafi'uka ilayya, zan ɗaukake ka zuwa gare ni, ma'ana Allah zai ɗauke shi da gangar jikinsa da ruhinsa, saɓanin masu cewa an ɗauki ruhinsa ne, gangar jikin tana ƙasa ko abin da ya kama da haka. Allah ya ce wa rafi'uka ilayya, zan ɗaukake ka zuwa gare ni. Annabi Isa Allah ya samar da shi da ruhi da gangar jiki, wani yana za a ɗauke shi da ruhinsa da gangar jikinsa zuwa sama. Sannan a nan akwai nuna falalar shi Annabi Isa har wa yau, a yayin da Allah ya raba ɗaukakarsa zuwa ga kansa, domin ya kasance mafi kusanci da shi fiye da in an ce yana ƙasa. Idan yana sama zai samu wani kusanci da Allah subhanahu wataala fiye da a ce yana ƙasa. To kaga wannan wata falala ce, wata falala ce da kuma ƙarin darajtawa ga shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sannan a cikin wannan akwai nuna ɗaukakar Ubangiji, akwai nuna ɗaukakar zatin Ubangiji zuwa sama. Shi Allah yana sama da komai da zatinsa, yana sama da komai kuma baya cakuɗe da halittarsa, ba'inun ne an khalqihi. Allah yana sama, sama da kowa subhanahu wata'ala, fawqa kulli shay'in, yana sama da dukkanin komai kuma bi zatihi. Wannan ita ce aqida ta magabata. Wannan kuma wannan baya cin karo da faɗar manzon Allah, Allah yana saukowa a kowane sulusun dare na ƙarshe. Idan yayi saura sulusun dare na ƙarshe, Allah yana saukowa.
Yana cewa ina masu neman gafara a gafarta musu, ina masu neman bukatu kaza a biya musu. Kuma baya cin karo da ayin Qur'ani da Allah ya ce huwa ma'akum aina ma kuntum, kuma shi yana tare da ku a duk inda kuke. Kuma baya cin karo da cewa Allah zai zo a filin alkiyama domin yayi wa bayansa hisabi. Duk kasancewarsa a sama baya cin karo da wannan. Wanda zai iya cewa in ka ce yana sama, to kuma idan ya zo ya baro saman ne, ko kuma idan ya sauko ya baro saman ne ya sauko? Wani zai iya maka wannan tambayoyin, sai ka ce Allah ya ce yana, annabi ya ce Allah yana saukowa a hadisi ingantacce Bukhari da Muslim. Alqur'ani kuma Allah ya ce huwa ma'akum aina ma kuntum. Sannan kuma Allah ya ce zai zo a ranar gobe kiyama domin ya yi hukunci a tsakanin bayansa. Waje a rabbuka wal malaku saffan saffa, Ubangijinka zai zo da mala'iku sahu sahu domin ya yi hukunci tsakankanin bayi. To idan Allah ya faɗi magana, maganganun Allah subhanahu wa ta'ala ba sa cin karo da juna. Idan Allah ya faɗi abu, ba a cewa Allah ya faɗi abin da ba zai yiwu ba. Dan wani na cewa ba zai yiwu ba a ce yana sama kuma a ce kaza a ce kaza. Baiwa Allah ya faɗi magana kuma a ce abin ba zai yiwu ba. Idan kana ganin ba zai yiwu ba, to ka auna da kanka ne, ka auna da kanka ne a matsayinka na halitta. Kai a gare ka, kai halitta, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba a ce kana sama kana ƙasa. An gane? Ba zai yiwu a ce kana sama kuma ka sauko, kuma kana sama kuma a ce ka sauko, kana sama kuma a ce ka zo. Sai kai ta ganin wannan ba zai yiwu ba. A wannan bin nisba ilaika, in an danganta da kai a matsayinka na halitta. Amma sha'anin Ubangiji ya fi ƙarfin nan. Shi yasa Ibn Taymiyyah a cikin Aqidatul Wasitiyya yake cewa aliyun fi dunuwihi qaribun fi uluwihi. A cikin Aqidatul Wasitiyya Ibn Taymiyyah yake cewa aliyun fi dunuwihi, shi Allah maɗaukaki ne a yayin kusancinsa da bayansa, sannan kuma qaribun fi uluwihi, makusanci ne a yayin ɗaukakarsa. Ba sa cin karo da juna, domin sha'anin Ubangiji ya fi ƙarfin yadda kake tunani. Idan har kana ganin ba zai yiwu ba, to ka bi son zuciyanka ne, ko kuma ka auna abin a kan kanka ne. In a kan kanka ka auna, to ba zai yiwu ba. Kai kuma Allah ba kamar ka ba ne, laisa ka mislihi shay'un, ba abin da yake yin kama da shi. Haka Allah shi ya faɗi yana saukowa, za ka yi imani da wannan. Shi ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, za ka yi imani da wannan. Ya ce zai zo a ranar gobe kiyama yau bayan sa hisabi, za ka yi imani da wannan. Kuma shi ya ce yana sama da zatinsa, kuma za ka yi imani da wannan. Yaya kaifiyar yake? To wannan ba za ka iya bayanin kaifiyar ba, domin Allah bai gaya maka yadda kaifiyar abin zai kasance ba. Amma abubuwa ne wanda ba sa cin karo da juna. Cewar da yi yana tare da ku, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, baya nufin yana tare da ku da zatinsa. Ma'iyya ba ta lazamta dole sai ya kasance tare da ku da zatinsa. Shi yasa malamai idan sun zo bayani sai ce ai bi ilmihi yasma'una wa yarana, da iliminsa yake jin mu yake ganin mu, yana tare da mu da iliminsa, yana tare da mu da iliminsa. Dan haka wannan al'amura ne wanda idan har kana ganin ba zai yiwu ba, to ka riga ka auna da tunaninka ne, ka auna da hankalinka ne. Shi kuma akwai abubuwa na gaibi da suka fi ƙarfin hankalinka. A ranar gobe kiyama Allah ya ce rana za ta sauko ta zo daidai gwargwadon mil 1 tsakaninta da bayi. Mutane za su kasance kowa gwargwadon zufansa, gwargwadon zunubinsa. Ana tare a guri ɗaya, amma wani zufansa cikin makogaransa, wani zufansa iya wuya, wani iya abin nan, kuma ana tare guri ɗaya. Idan kuka shiga ruwa tare, ba inda za a ce ruwa ya kama ma wani idan sawu, wani ruwa ya kama masa. Amma a lahira sai kaga abin ya kasance wani zufansa iya kaza, wani kowa gwargwadon zunubinsa, gwargwadon al'amuran lahira ba a iya kiyasta su, ko kuma ba a kiyasta su da al'amuran duniya. Idan kaga mutum ya ce zai yi wannan, to sai ya faɗa a ruɗani. Zaman ka lafiya mutum ya yi imani da abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Allah subhanahu wataala ce wa rafi'uka ilayya, kuma zan ɗaukake ka zuwa gare ni, wa mutahhiruka min alladhina kafaru, kuma zan tsarkake ka daga waɗanda suka kafirta. Dan mutahhiruka ana nufin at-tathhir, at-tathhirul ma'anawi, tsarkakewa wadda take ma'anawiya, ba tathhir wanda wato tsarkakewa hissiya ba. Domin kafirai ba wai najasa suka ɗauko suka shafa wa Annabi Isa ba, ba ƙazanta da najasa suka ɗauko suka shafa masa ba. Allah ya ce zai tsarkake shi ya wanke shi daga wannan najasa. Ba wannan suka yi ba. Abinda suka yi, Sun jingina masa wasu abubuwa, wata ƙazanta ce ma'anawiya. Sun ce shi ɗan zina ne, wal iyazu billah. Suka ce ta hanyar zina aka haife shi. Sun danganta masa ƙarya, sun ce maƙaryaci ne, ba Allah ya aiko shi ba. Sun ce ta hanyar zina aka haife shi. Sun ce mahaifiyarsa mazinaciya ce. Suka tuhumce shi da abubuwa masu yawa. To sai Allah ya tsarkake shi daga waɗannan abubuwa da suke zarginsa da shi. Wannan kuma ya faru ta hanyar bara'arsa da Allah ya saukar. Allah ya saukar da ayoyi da suka barrantar da shi tun a zamaninsa da kuma ayoyin da suka shiga da sauka a bayansa. A zamaninsa Allah ya saukar da abubuwan da suka wanke shi, kuma a bayan wucewarsa gashi Alkur'ani kuma ya sauko da abubuwa da suka ƙara mai suka ƙara wanke Annabi Isa daga irin zargin da suke masa. Wa mutahhiruka min alladhina kafaru. A lokacin rayuwarsa, lokacin da Nana Maryam ta zo da shi wajen 'yan uwanta, sun yi mamaki akan cewa ya aka yi ta samu ɗa. Suka ce ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, kin zo da wani abu wanda yake kiran ƙarya, ta ina kika samu ɗa baki da miji, ta ina kika samu ɗa? Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Ya ki yar uwar Harun, mahaifinki bai taɓa aikata wani mummunan aiki ba, mahaifiyarki kuma bata zama karuwa ba, ya aka kika samu ɗa? Albasa bata yi halin ruwa ba. Amma bata maida musu amsa ba, sai ta yi musu ishara zuwa gare shi. Fa asharat ilaihi, sai ta yi ishara zuwa gare shi. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya za mu yi magana da wanda yake cikin zanen goyo jariri? Qala inni Abdullah, sai ce ni bawan Allah ne. Atani alkitaba waja'alani nabiyya, ya bani littafi kuma ya sanya ni na zama wani annabi ne. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, ya sanya ni mai albarka ne a duk inda nake. Wa ausani bis salati wa zakati ma dumtu hayya, ya yi min wasici da sallah da azumi matuƙar ina raye. Wa barran bi walidati, ya umarce ni in zama mai biyayya ga mahaifiyata. Wala mai ja'alni jabbaran shaqiyya, bai sanya ni na zamo kangararre maran arziki ba. Yace wassalamu alayya yawma ulidtu wa yawma amutu wa yawma ubasu hayya. Aminci ya tabbata a gare ni ranar da aka haife ni da ranar da zan mutu da kuma ranar da za a tashe ni a raye a ranar gobe kiyama. Allah ce zalika Isa ibn Maryam qawlul haqqi alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun wa anna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Kaga wannan ayoyin suka sauka suka wanke annabi Isa. Tun yana jariri yayi magana abin da yake khari'ul ada, ba su saba gani ba. Dole mai imani ya yarda cewa ba da ta hanyar zina aka same shi ba. Wannan hanyar Allah ya bi tun yana raye Annabi Isa, Allah ya wanke shi tun yana jariri yayi magana, tun yana jariri. Kaga wannan tathirun ne azim, tsarkakewa ce wadda take babba a gare shi da mahaifiyarsa baki ɗaya. Shi yasa wannan yake tabbatar da cewa dukkan wanda zai ci Annabi Isa ɗan zina ne a yau to kafiri ne. Dukkan wanda zai tuhumce shi da wani mummunan abu irin wannan to kafiri ne. Da Allah ya ce wa mutahhiruka min alladhina kafaru, zan tsarkake ka daga waɗanda suka kafirta. Kana zarginsa da wannan abun, ka shafa masa wannan ƙazantar, to mutum ya kafirta. Allah ta'ala ya ce wa mutahhiruka min alladhina kafaru, za mu kuma ni wato zan tsarkake ka daga waɗanda suka kafirta. Suka kafirta da wa? Suka kafirta da shi Annabi Isa. Domin alhawariyun sun yi imani da Annabi Isa. Kaga waɗanda suka kafirce su ake magana. Zan tsarkake ka daga waɗanda suka kafirce maka, suka kafirce wa abin da ka zo da shi. Wa ja'ilul ladhina taba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Sannan kuma zan sanya waɗanda suka bi ka su zama su ne sama da waɗanda suka kafirta har zuwa tashin alkiyama. Wannan dai yana daga cikin jumlar abin da Allah ta'ala ya gaya wa shi Annabi Isa. Ce wa ja'ilul ladhina taba'uka fawqa alladhina kafaru. Ja'ilu a nan mudafun ne ila al-fa'il ko mudafun ne ila al-maf'ul? Mudafun ne ila al-maf'ul. Kalmar fawqa muhallinta nasaba ne a nan. Zarf ne muta'alliqun bi mahzuf, yake da alaka da wani maf'ul bihi da aka share. Abinda aka share din na maf'ul bihi ne sani. Domin ja'ilu, kalmar ja'ilu wa ja'ilul ladhina ismu fa'il ne daga fi'ilin ja'ala. Shi kuma fi'ilin ja'ala yana maf'ul bihi guda biyu nasaba ne. Kenan sai zama fawqa zarfun ne muta'alliqun bi mahzuf.
Zarf ne da yake da alaka da wani fi'ili da aka, wato da wani abin da maf'ul bihi da aka share. Abin da aka share din shine al-maf'ul Thani na fi'ilin ja'ala. Wa qawluhu, faɗin Allah ta'ala da ya ce wa ja'ilul ladhina taba'uka, zan sanya waɗanda suka bi ka, ma'ana wanda suka bi shari'arka, zan sanya su su zanto fawqal ladhina kafaru, sama da waɗanda suka kafirta, ila yawmil qiyama, har ya zuwa tashin alkiyama. Allah zai fifita su su zamo sama da kafirai har zuwa tashin alkiyama. A nan ana nuna cewa ashe taimakon mabiya taimako ne ga wanda suke bi. A duk lokacin da Allah ya taimaki mabiyan mutum, to wannan taimako ne ga shi wanda suke bi din. Da yana daga cikin abin da Allah zai yi na taimakon Annabi Isa shine taimakawa mabiyansa, ya sanya su su zama su ne mafifita akan waɗanda suka kafirce. Sannan a cikin wannan akwai tabbatar da tashin alkiyama da Allah ya ce ila yawmil qiyama, akwai tabbatar da zuwan tashin alkiyama. Sannan akwai nuna halaccin itlaqin alfawqiyya ala alfawqiyyatul ma'nawiyya. Nan fawqiyya ce ma'anawiyya, ma'ana ɗaukaka ta fuskan daraja, duk da zai iya zama ɗaukaka hissiya, Allah ya fifita su a kansu wajen ƙarfi da galaba, kuma ta yi wa zama ɗaukaka ce ma'anawiya, zai iya kunsar duka biyun. Ɗaukaka ce ma'anawiya, Allah zai fifita darajansu da matsayinsu a kan waɗanda suka kafirce har ya zuwa ranar gobe kiyama. Wannan ayar Nasara suna tuciya da ita, suna cewa mu ne maɗaukaka tun daga lokacin da muka yi imani da Annabi Isa, to mu ne maɗaukaka har zuwa tashin alkiyama. Gashi littafin kuma ya faɗa, ba wai har zuwa lokacin da za a aiko Annabi Muhammadu ba, kamar yadda ku kuke faɗa musulmi. A Alƙur'anin ku cewa yi har zuwa tashin kiyama mu ne maɗaukaka. To me za ku ce akan wannan? Sai mu ce eh, sadaqallahu azim, Allah mai girma ya yi gaskiya, amma ana nufin waɗanda suka bi Annabi Isa su ne suke da ɗaukaka, suke da nasara akan kafirai har zuwa ranar alkiyama. Amma su wane ne suka bi Annabi Isa? Su waye suka bi Annabi Isa? Waɗanda suka mayar da bisharorinsa, waɗanda suka ƙaryata wanda ya bishara da shi, su ne mabiyansa? Ba su ba ne. Annabi Isa ya yi bisharori, kun zo kun ƙaryata bisharorinsa. Annabi Isa ya yi bishara cewa akwai wani manzo da zai biyo bayansa, sunansa Ahmad, kun ƙaryata wannan manzon. To ku ne kuka zama mabiyan Annabi Isa? Ba ku ba ne. An gane ko? Ku ba ku bi Annabi Isa ba, haka za a ce musu. Ba su bi Annabi Isa ba. Inda a ce yau Annabi Isa zai bayyana, da zai yaƙe su. Inda Annabi Isa zai bayyana a yau, to zai yaƙi Kirista har su dawo cikin addinin Musulunci. Shi yasa a ƙarshen zamani idan Annabi Isa ya dawo, ba abin da zai karɓa daga gare su sai Musulunci. Ko jizya baya karɓa. Zai karya duk wani cross cross da suka yi, zai karya wannan salib ɗin, sannan ya kashe alade, ya kashe aladu a ƙarshen zamani. Ko jizya baya karɓa, baya karɓan jizya. Me yasa? Saboda tsananin ƙiyayya da yake yi da abin da Nasara, Yahudu da Nasara suke yi, tsananin ƙiyayya da yake da wannan, sai ya kasance ko jizya baya karɓa. Mu a yau idan ba Yahudu ya ce shi Yahudancinsa zai yi, ko ba Nasara ya ce shi Nasarancinsa zai yi, babu da izinin mu tilasta shi da ƙarfi mu ce sai yayi mai, sai yayi Musulunci. Sai dai mu karɓi jizya daga hannunsa, mu karɓi jizya an yadin wa hum saghirun, ya bayar da jizya da hannunsa yana kaskanci. Amma idan Annabi Isa ya sauko, baya karɓan jizya, cewa zai yi aslim wa illa fal qatl, musulunta in ba haka ba kuma kashe ka zan yi. Saboda yana tsananin kin abin da suke yi a yau da sunan Kiristanci ko Nasaranci. Ba zai yarda ya tabbatar da su akan Kiristancinsu ba, ba zai yarda ya tabbatar da su akan Yahudancinsu ba, sai dai ko su dawo Musulunci ko kuma ya kashe su. Haka almuhim dai abin da za mu ce, waɗanda suka bi Annabi Isa su ne waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bayan an aiko shi. Kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mabiyan Annabi Isa musulmi ne, su ne musulmi, su ne suke kan gaskiya kafin a caccanza addinin a jijjirkita shi. To wannan su ne akan gaskiya, su ne musulmi. Amma da zaran daga lokacin da aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Daga nan suka tashi daga zama musulmi. Ga dukkan wanda bai bi shi ba, to ya tashi daga zama musulmi. Idan suka ce, to yaya za ku ba mu amsa akan faɗin Allah ta'ala ila yawmil qiyama? Ai Allah ya ce har zuwa tashin alkiyama. To me yasa za ku datse mana wannan fifikon da fauqiyya din da Allah ya ce har zuwa tashin kiyama? Me yasa za ku kwatse mana ita da zuwan Annabi Muhammadu? Sai mu ce eh, ku yi imani da Annabi Muhammadu, to Allah zai ci gaba da ba ku nasaran har tashin kiyama. Ku yi imani da shi, in kuka yi imani da shi to nasaran ku tana nan, kuna nan. Wannan fauqiyya da Allah ya baku to tana nan har ya zuwa tashin alkiyama. Idan wani ya ce shin ba zai yiwu ba ya kasance ana nufin waɗanda suka bi Annabi Isa, ma'ana wanda suka danganta kansu zuwa gare shi, da aka ce wa ja'ilul ladina taba'uka, ana nufin wanda suka danganta kansu zuwa ga Annabi Isa, ba zai yiwu a ce su ake nufi ba? Sai zama su ne suke da rinjayi ba wai akan musulmi ba, su ne suke da rinjayi akan nasara, su ne suke da rinjayi akan, wato su ne suke da rinjayi akan yahudu, su suke da su nasaran wanda suke danganta kansu da Annabi Isa. Ya zanto abin da ake nufi su ne suke da rinjayi akan Yahudawa, su ne suke da rinjayi akan masu bautar gunki da abin da ya kama da haka, amma banda musulmi, a cire musulmi, amma ba za su yi rinjayi akan musulmi ba, ya zanto musulmi su ne sama da su. Sai kasance Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi Isa alkawari cewa duk wanda ya danganta kansa da shi zai zamo shi ne sama da wanda ya kafurce har zuwa tashin alkiyama. To musulmi da suke su ba kafirai ba ne, mu cire su, sai mu ce a kiristoci a yau su ne suke da fifikon daraja akan yahudu da masu bautar gunki, amma banda musulmi, tunda su musulmi ba kafirai ba ne. Ba zai yi mu faɗi haka ba? Idan mutum ya wannan tambayar sai a ce ba zai yiwu ba, ba wai dan abin ya yi nesa ba ko kuma abin zai ta'azzara ba, amma wa'innan ba su bi Annabi Isa ba. Masu danganta kansu da Annabi Isa ba Annabi Isa suke bi ba, kuma ba su bi Annabi Isa ba. Shi yasa a ranar gobe kiyama dan Allah ya titsiye su, za a yi wa Annabi Isa tambayoyi. Wa iz qala Allah ya Isa, ya Isa ibn Maryama, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? A yayin da Allah zai ce ya kai Annabi Isa dan Maryam, shin kai ne kace wa mutane ku riƙe ni da ni da mahaifiyata ababen bauta muke mu biyu kuma bayan Allah? Allah zai masa wannan tambayar saboda kwankwasa ga su waɗanda suke bin sa, ga waɗanda suke bin sa, wanda suke danganta kansu a yau da shi a yau, waɗanda suke danganta kansu da shi ba tare da sun yi biyayya ga abin da ya zo da shi ba. Idan Allah ta'ala ya tambaye shi, qala zai ce subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, ba zai taɓa yiwa gare ni in faɗi abin da bani da haƙƙi a kansa ba. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, in har na faɗi wannan to ai Allah ka san shi. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, ka san abin da yake cikin raina, ban san abin da yake cikin ranka ba. Innaka anta allamul ghuyub, domin lalle kai ne masanin ababen da suke ɓoye. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ban ce musu wani abu ba sai abin da ka umurce ni da shi. Ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku, abin da na gaya musu kenan. To a tambayi nasara a yau, sun suna faɗar wannan rabbi wa rabbakum, Annabi Isa wato Allah shine ubangijinsu kuma shine ubangijin Annabi Isa? Ba sa faɗar haka, cewa suke yin Annabi Isa shi ma Allah ne, ko kuma shi ɗan Allah ne, ko ɗayan uku ne, ko wani abin da ya kama da haka. Kenan ba su bi Annabi Isa ba. Shi ga Annabi Isa abin da ya ce, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum. Su kuma ba sa faɗar abin da Annabi Isa ya faɗa, wani abu suke faɗa daban, wani abu suke faɗa daban. Don haka ko da wani yana ganin cewa nasara su ne suke da galaba akan sauran kafirai, sai mu ce da shi wannan abin da take nufi nasara har yau su ne suke da galaba akan sauran kafirai, amma banda musulmi. Sai a ce a'a, faɗin Allah ta'ala wa ja'ilul ladzina taba'uka, da Allah ya ce zan sanya waɗanda suka bi ka, nasara a yau ba su bi shi ba. Shi kuma Allah alƙawarin da ya yi waɗanda suka bi Annabi Isa, su kuma wanda suke danganta kansu da shi a yau ba su bi shi ba, ba sa bin sa, wani abu daban suke bi. Sannan kuma ayar in aka ce ma za a fassara ta da wannan ma'anar, sai zama waƙi'i yana saba mata, abin da yake faruwa a zahiri yana saba mata. Kafiran 'yan mazhabar kwaminisanci a shiyu'iyya, wanda suke bin mazhabar kwaminisanci, kafiran da suka ɗauki wata fuska daban, 'yan kwaminism ɗin nan, Waɗanda su ba su yadda da samuwar Allah ba, ba su yadda cewa akwai Allah ba, suna da wata aƙida ta kafirci, ba su yadda da dukkanin addinai ba. Ganin suke ma addinai su ne suka tauye ɗan adam, suka dabaibaye shi, suka hana masu ci gaba. Masu wato aƙidar kwaminisanci su suke da galaba akan nasara a yau, ba nasara suke da galaba akan su. In ka je wato yankin Turai, ɓangaren wato Turawan yamma, za ka ga tsoron wa'innan ashiyu'iyyin ɗin suke yi, tsoron su suke ji. Kowa yana jin tsoron wani. Tsakanin Amurka da Rasha kowa tsoron wani yake ji. Tsakanin masu da'awar nasarancin da masu da'awar kwaminisancin kowa tsoron wani yake ji. Masu wannan aƙida ta shuyu'iyya, yan masu bin aƙidar kwaminisanci, gurguzu da sauransu, su ne suke da ƙarfi, suke da galaba akan wato ainihin nasara ɗin. Su suke da faɗa a ji a yau. Da haka dai abin da za mu tafi a kai, ko abin da ayar take tabbatarwa, ba zai yi a ɗora wannan ayar akan nasaran da suke rayuwa a yau ba ta kowane hali. Domin a yayin da Allah ya ɗauke Annabi Isa zuwa sama, tun a wancan lokaci nasaran suka karkasu gida-gida, suka kasu gida-gida. Wasu suka yi imani da shi a wancan lokacin, suka yi imani da shi, suka ci gaba da tafiya akan addinin sa na gaskiya. Wasu kuma suka ce dan Allah ne, wasu kuma suka ce Allah ne, wasu kuma suka ce ɗayan uku ne, Allah uku ne. Alkur'ani duka ya hakaito wa'annan maganganu nasu kuma ya yi musu raddi akan wannan. To haka suka ci gaba da shuɗewa akan wannan karkasuwa tasu har zuwa shekara 300. Sannan kuma sai aka samu wani sarki daga cikin sarakunan Yunan ya bayyana, wanda ake kiransa Constantine sunan sarkin. Sai ya shiga addinin Kiristanci. Wasu suka ce saboda dubara kawai don ya lalata addinin, kamar irin Abdullahi bin Saba yayi, ya shigo musulunci don ya gurɓata musuluncin. To shi ma wannan shi ya fara yi wannan, ya fara yin irin wannan. Constantine ya shigo addinin Kiristanci don ya gurɓata shi. Wasu kuma suka ce a ya shigo shi ne da jahilci, sai ya cakuɗa shi da falsafancinsa, tunda 'yan Yunan ne, masu 'yan falsafa ne, masu bin aƙidar falsafa ne, sarki ne kuma a wancan lokaci. To sai ya rungumi addinin Kiristanci, sai ya cakuɗa shi, ya caccanza shi, ya rage wasu abubuwa, ya ƙara wasu abubuwa. Da ba sa cin alade, ya halatta musu cin alade. Azumi da suke, ya ƙara musu kwana 10, wai dai ya zama tsarkakuwa ga zunubin da ya aikata. Yasa kuma suke kallon gabas wajen da rana take fitowa suna ibada da sauran abubuwa da yawa, wasu ƙawanin, wasu ƙa'idodi da ya gigginda musu. Ya juya addinin, ya jijjirkita shi, sai ya zama yanzu Kiristoci addinin Kustantiniya suke bi, ba addinin Masihiya ba. Addinin wannan Kustantiniya din suke bi. Kaga ashe ba sa kan addinin Annabi Isa. To ba zai yiwu ba a ce waja'ilul ladzina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah, allazina tabauka ana nufin mabiya Annabi Isa a yau, ana nufin Kiristocin yau. Kiristocin yau ba mabiya Annabi Isa ba ne. Haka ba za a dora musu ayar ba. Ko da wani yana ganin ai ana nufin su suke da fifiko akan kafirai ba musulmi ba, su suke da fifiko akan kafirai, wani zai faɗi wannan, to wannan ayar ba za ta karɓi wannan ba. Musulunci kamar yadda aka sani shine a wanda Allah ya masa alkawarin fifiko a kowane lokaci idan mabiyansa sun yi riko da shi. Ita kuma kalmar musulunci ɗin nan kalma ce da ta samo asali tun daga addinin annabawan da suka gabata. Duk wani addini, duk wani annabin da zai zo da addini, to yana zuwa da addinin musulunci ne. Duk annabawa da musulunci suka zo. Duk annabawa da musulunci suka zo. Idan wani annabi ya zo aka shafi addinin da ya gabata, sai zama wanda ya bi wannan addinin kuma shine musulmi. Waɗanda suke bin addinin Annabi Isa a wancan lokaci, suke kan addinin na daidai wanda ba a gurɓata ba, su ne musulmi. Da manzan Allah ya zo a yanzu, duk wanda ya bi shi shine zai zama musulmi. To addinin musulunci wanda manzan Allah ya zo da shi, to shine zai ci gaba da zama mafifici akan dukkanin sauran addinai har zuwa tashin alkiyama. Amma a yaushe wannan zai faru ne? Idan su musulmin sun dawo sun yi riko da musuluncin hakikanin riko. Matuƙar musulmi za su dawo su yi riko da musulunci yadda ya kamata, su riƙe shi wato hakikanin riko, Ba irin yadda ake riƙe da shi a yanzu ba, ana masa riƙon sakainar kashi, ya zama mutane sun riƙe addinin musuluncin yadda ya kamata, to Allah zai cika musu alƙawarin da ya musu. Amma idan musulmi ba su dawo ga addinin su na musulunci ba, ya zama suna wasa da shi, wani ma bai san a danganta shi da musulunci, wani gani yake addinin musuluncin ma kaza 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 ne, ko kuma mutane kawai ya zama musuluncin a tattare da su suna ne, amma ba sa aiki da koyarwansa, ba sa aiki da dokokinsa, to wannan ana jin tsoron ya zama nasaran ma su ci galaba a kansu, kamar yadda shi ne abin da yake faruwa a yau. A yau waye yake galaba? Su ne nasaran da 'yan shiyu'iyun ɗin, waɗanda suke kan addinin kwaminisancin da nasara, su ne suke da galaba, su suke da faɗa a duniya, ba musulunci ba. Musulunci yana ƙasa ne. Me ya janyo wa musuluncin ƙasƙanci? Kasancewar mabiyansa ba su yi riko da shi yadda ya kamata ba. Inda za su dawo su yi riko da addinin yadda ya kamata, to da Allah zai cika musu alkawarinsu, zai fifita addinin musulunci akan dukkanin sauran addini. Magabatanmu da suka yi riko da shi yadda ya kamata, Allah ya cika musu alkawarinsa. Tun daga lokacin sahabbai da suka tsaya suka yi riko da addinin musulunci yadda ya kamata, cikin kankanin lokaci Allah ya ba su nasara, suka karya manya-manyan dauloli guda biyu da ake da su a wancan lokaci, shine daular Farisa da daular Rum. Inda musulmi yau za su dawo su riƙe musulunci yadda ya kamata, ba wai addini musuluncin da yake gurɓatacce ba, a tataccen musulunci irin yadda manzon Allah ya zo da shi, aƙida da tauhidi da sunna, a aiwatar yadda ya dace, to cikin ƙanƙanin lokaci zaka ga Allah ya fifita musulunci akan dukkanin addinai, ya zama musulunci shine yake da faɗa aji a duniya. Amma musulmai ɗin su ne suka yi watsi da addinin, ya zama ba su damu da shi ba, ba su damu da su taimaka masa ba, ba su damu da su yi riko da shi ba, ba su damu da su yi aiki da koyarwansa ba. Wannan shi ya janyo suka samu kansu a halin da suke ciki. Daka Allah ta'ala ya ce waja'ilul ladzina taba'uka, kuma zan sanya waɗanda suka bi ka, fawqa allazina kafaru, su zama sama da waɗanda suka kafirta, ila yawmil qiyama, har ya zuwa tashin alqiyama. Thumma ilayya marji'ukum, sannan zuwa gare ni makomanku yake. Ma'ana bayan alkiyaman ta tsaya, to ko makomarku zuwa gare ni take. Yawmul qiyama shine al-yawmul ladhi yaqumu fihi an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tashi a gaban ubangijin halittu a cikinsa, a sakan kama kowanne da aikinsa, shi ake cewa yawmul qiyama. An kira shi da suna yawmul qiyama ta dalilin fuskoki guda uku. Fuska ta farko, saboda mutane za su tsayu a cikinsa a gaban ubangijin halittu, wanda ya ce yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsayu a gaban ubangijin halittu, za su tsayu domin ubangijin halittu. Suratul Mutaffifin aya ta 6. Fuska ta biyu, an kira shi da suna ranan alkiyama saboda a wannan ranar ne masu shaidu za su miƙe, za su tsaya don bayar da shaida, ranar tsayuwa don bayar da shaida. Manzanni za su yi shaida ga al'ummominsu, wannan al'umma za ta yi shaida ga sauran al'ummomin da suka gabata. Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Mu za mu taimaki manzanninmu da waɗanda suka yi imani a rayuwar duniya, haka kuma a ranar da masu bayar da shaida za su miƙe, ya ƙumu, sai aka kira shi yawmul qiyama, ranar da masu bayar da shaida suke miƙewa don bayar da shaida. Fuska ta uku, an kira shi da wannan suna saboda a ranar nan ne za a tsayar da adalci. Rana ce da a ranar nan ne za a tsayar da adalci. Wa nad'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyama fala tazlimu nafsun shay'a. Za mu ajiye sakilai na awo a ranar gobe kiyama, yawmil qiyama, ma'ana ranar da za a tsayar da adalci. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci wata rai da wani abu ba. Suratul Anbiya aya ta 47. Kaga ce wa nad'ul mawazin al-qist li yawmil qiyama, ranar da za a tsayar da adalci. Da haka a ranar ne da adalci zai tsayu. Shi yasa annabi yayi rantsuwa, wanda shine mai gaskiya abin gaskatawa, ya ce wallahi ya ce latu'addunna al-huquqa ila ahliha hatta innahu la yuqtassa lish-shati al-jalha min ash-shati al-qarna. Yace ina rantsuwa da Allah, za a bayar da haƙoƙi, haƙoƙi za a bayar da su zuwa ga masu su, har sai an yi sakayya ga dabbar da take mara ƙahoni, akuya ko tinkiya ko dabba mara ƙahoni, sai an yi mata sakayya akan ‘yar uwarta mai ƙaho.
Wadda ta soke ta ko ta tunkure ta a duniya sai an sa ta rama dan a tsayar da adalci. Imam Muslim ya fitar da hadisin, Kitabul Birri was Sila wal Adab, babu tahrimiz zulm, hadisi mai lamba 2582. Zaka har dabbobi sai ai musu sakayya dan a tsayar da adalci. To wannan shine adalci, kuma adalci mafi girma. Shi yasa ranar kiyama aka kira shi da suna yawmul qiyama saboda wa'annan fuskokin guda uku. Allah ta'ala ya ce summa ilayya marji'ukum, sannan zuwa gare ni makomarku yake. Ma'ana bayan wannan rinjayi da Allah zai baku a duniya, rinjayin da Allah zai baku a duniya, ku zama ku ne sama da sauran abin nan a ranar a duniya. In har kun yi riko da addinin yadda ya kamata, Allah zai fifita ku akan kafirai. Allah ya fifita sashen ku akan sashi. Wanda suke so ne musulmi suka yi riko da musuluncin su yadda ya kamata, Allah zai fifita su. To bayan wannan kuma idan alkiyama ta tsaya, ilayya marji'ukum, zuwa gare ni makomar ku yake. Makomar kowa zuwa ga Allah ne. Wannan makomar sawa'un a duniya ne ko a lahira. A duniya, a lahira Allah ya ce wa anna ila rabbikal muntaha, zuwa ga Ubangijinka ne gurin tikewa yake, a suratul Najm aya ta 42. Kowa ƙarshen sa zai koma zuwa ga Allah ne. A nan duniya kuma Allah ya ce wa makhtalatun fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka saba a cikin sa na wani abu, to hukuncin sa zuwa ga Allah, kuma yadda hukuncin sa zuwa ga Allah. Suratul Shura aya ta 10. Dan haka al'amurra gaba ɗaya ana mai da su ne zuwa ga Allah a duniya da lahira. Sai dai a ranar gobe kiyama, a wannan lokacin ne za a koba zuwa ga Allah kobawa ta dindindin. A lokacin ne wato mutane zai bayyana a gare su cewa lalle ƙarshen makoma gaba ɗaya yana komawa ne zuwa ga Allah, domin Allah ya sakan kama kowace rai game da abin da ta aikata. Shi yasa ya ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Ya kai dan adam, lalle kai mai aikin wahala ne, mai aikin wahalar da kai ne, kadhan tsananin wahala, ila rabbika zuwa ga Ubangijinka, famulaqihi kuma lalle zaka haɗu da shi, ko ba daɗe ko ba jima, makoma zuwa ga Allah ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce summa ilayya marji'ukum, sai ce fa ahkumu bainakum, sai in yi hukunci tsakaninku, fima kuntum fihi takhtalifun, a cikin abin da ko kasance kuna sassaɓawa a ciki. Wannan shine ƙarshen adalci. Duk wanda ya saba da wani, da wanda ya zalunci wani, Allah ya yi hukunci tsakankanin wa? Tsakankanin halittu baki ɗaya a cikin abin da suke sassaɓawa. Shin mutane sun sassaɓa? Sun sassaɓa kamar da aka sani. Daga cikinsu akwai kafirai, akwai muminai, sun sassaɓa saɓawa mai girma. To Allah zai yi hukunci tsakanin wa'innan da wa'innan. Allah zai yi hukunci tsakanin manzanni da mabiyansu. Manzannin za su tsaya su bayar da shaida akan cewa tabbas mun isar da saƙon da Allah ka aike mu da shi. Sai mabiyan su yi inkari su ce mu ba mu gan ku ba, ma ja'ana min bashirin wala nazir, mu ba wanda muka gani. To amma manufarsu, haƙansu ba za ta cimma ruwa ba, ba za su cimma gurinsu ba, domin al'ummar manzo Allah za su tashi su bayar da shaida. Sai zuba Allah ya yi hukunci tsakanin mutane a cikin abin da suka sassaɓa a cikinsa. A cikin wannan akwai bushara ga masu imani cewa duk saɓanin da yake faruwa tsakanin su da kafirai, to Allah zai gudanar da hukunci. Hukunci zai gudana a hannun alwahidul qahhar, ɗaya ɗayan nan mafi rinjaye. Duk yadda aka saba a yau, to akwai ranar da Allah zai yi hukunci, ya tona asirin maƙaryata, ya tona asirin kafirai, mushrikai, yan bid'a, duka a nuna, a kunyata su, a nuna abin da suke kai ba daidai ba ne. Tabbas Allah zai yi wannan. Shi sai ya ce fa ahkumu bainakum, zan yi hukunci tsakaninku. Ahkumu nan fi'il mudari ne. Shin za mu iya tsago wa Allah suna daga wannan fi'ilin? A ka'ida shi fi'ili ba a tsago suna daga cikinsa, sai dai Allah yana da wani suna wanda za a same shi ba tare da an koma zuwa ga wannan fi'ilin ba. An gane? Shi ne sunansa Alhakim. Sunan Allah Alhakim. Alhakim suna ne da aka samu shi daga alhukmu wal hikma. Alhukmu wal hikma, hukunci da kuma hikima. Daga cikin sunayen Allah akwai Alhakam, kamar da manzo Allah ya faɗa, inna Allah huwa alhakmu, huwa alhakmu, wato huwa alhakam, alhakamu wa ilaihi alhukmu. Yace Allah shine alhakam, kuma zuwa gare shi hukunci yake komawa. Abu Dauda ya fitar da hadisin, Kitabul Adab, Babun fi taghyir al-ism al-qabih, hadisi mai lamba 4955. Nasa'i ya fitar da shi a kitabu adabil qada, babun idza hakkamu rajulan faqada bainahum, hadisi mai lamba 5387. Hadisi ne wanda yake ya tabbata. Annabi na cewa inna Allah huwal hakamu wa ilaihi al-hukmu. Allah shine al-hakam, kuma zuwa gare shi hukunci yake komawa. Dan haka al-hakamu da al-hakimu sunaye ne daga cikin sunayen Allah. Al-hakamu shine alladhi yarji'u an-nasu ilaihi fi tahakumihim, wanda mutane suke komawa zuwa gare shi domin ya musu hukunci. Shi yasa Allah ya ce fa ahkumu bainahum, sai in yi hukunci a tsakankanin su. Hukunci yana komawa zuwa ga Allah ne kaunan wa shar'an. A rayuwa abin nan kaunan ta fuskar abin da ya shafi kaddarawa ta abin nan ɓangaren kaddara da ɓangaren shar'antawa. Allah shine alhakimu kaunan wal hakimu shar'an. Hukuncin Allah alkauni, ma'ana Allah shine wanda yake zartar da hukuncinsa, hukuncin da yake zartuwa akan kowa, wanda ba wanda isa ya hana wa kansa zartuwar wannan hukuncin a kansa, ba wanda isa ya kangare wa hukuncin Allah kauni. In Allah ya kaddara mutum zai mutu, zai mutu a lokacin da Allah ya kaddara. In Allah ya kaddara mutum zai yi rashin lafiya, bai isa ya hana wa kansa ba. Abubuwan da Allah ya kaddara su riƙa gudana akan ɗan adam irin su bacci, gajiya, jin yunwa da sauransu, bai isa ya hana wa kansa wannan ba. Amma hukunci wanda yake a shar'i, wanda yana kasancewa ne ta hanyar zaɓin wanda aka zartar wa hukuncin. Kana da zaɓi a nan, kaga dama ka yi imani da shi, kaga dama ka yi watsi da shi. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Kenan hukuncin Allah iri biyu ne, akwai kauni, akwai shar'i. Hukunci kauni shi ne abin da Allah yake kaddarawa akan bayinsa, wanda ba za su isa su hana wa kansu wannan abin ya gudana a kansu ba. To wannan yana da alaka da abin da Allah yake so da ma abin da Allah baya so. Allah kaunan yakan hukunta abkuwar da'a, kaga Allah kuma yana son da'a. Kaunan yana hukunta abkuwar munanan abubuwa da ayyukan sabo, kuma Allah baya son ayyukan sabo. Amma Allah subhanahu wataala yana hukunta shi kaunan li hikmatin, saboda wata hikima da kuma wasu maslahohi manya-manya da yasa yake zartar da wannan hukuncin. Amma ɓangaren abin da ya shafi hukuncin Allah a shar'i shine abin da Allah ya hukunta tsakanin bayinsa, wanda manzanni suka zo da shi. Asalinsa umarni ne da hani, ku yi kaza, ku bar kaza. Wannan baya lazanta zartar da hukunci na shari'a, baya lazanta abkuwarsa dole bisa ga wanda aka zartar wa shi. An gane, da yawa za su saba ma wannan hukunci na shari'a. Allah ya yi umarni a yi kaza, ya yi umarni a bar kaza, wasu su bi, wasu su ƙi bi. Ga manzanni na Allah ya aiko su zuwa ga mutane, amma wasu manzannin mutane da yawa su bi su, wasu kuma mutane kaɗan suke bin su, wasu ma ba mai bin su. A hadisi manzo Allah ya ce wa ra'aytu an-nabiyya wa ma'ahu rahtun wan nabiyya wa ma'ahu ar-rajula war rajulani wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahad. Yace na ga wani annabi akwai tawaga ta mutane tare da shi, wani annabin mutum ɗaya ko da wani mutum ɗaya da mutum biyu tare da shi, wani annabi mutum ɗaya kawai a bayansa, wani annabi mutum biyu, wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahad. Annabi ya ce na ga annabin da ya zo ƙwallon ƙwal ɗinsa ba wanda ya bi shi. Hadisi Imamu Ahmad ya fitar da shi a Musnad ɗinsa, hadisi mai lamba 2444. Ashe shi hukuncin shari'a abu ne da ake iya saba masa. Shi yasa wasu daga cikin hukuncin shari'a abu ne da ake iya saba masa. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa hukuncin Allah iri biyu ne, akwai shar'i akwai kauni. Wasu ma suna ƙara na uku, suna cewa akwai hukuncin Allah wanda yake aljaza'i, akwai hukuncin Allah na sakayya wanda yake a ranar gobe kiyama, wanda yake yin sakayya ga bayansa, wanda ya yi aikin alkhairi Allah ya saka masa, wanda kuma ya yi aikin sharri Allah ya saka masa. Shi ma wannan wani nau'i ne na hukunci, hukuncin Allah aljaza'i. Kenan akwai alkauni, ash-shar'i, aljaza'i, kana iya kasa su gida uku. A nan akwai tabbatar da sakayya a ranar gobe kiyama, akwai tabbatar da cewa husuma za ta faru a tsakankanin muminai da kafirai a ranar gobe kiyama. Wani yana iya cewa husumar ai a duniya ce, wadda suka yi a duniya ce za a sakanka musu a lahira, amma a lahiran ma za su yi husuma. Alkur'ani ya tabbatar da wannan. Allah ta'ala yake cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. A ranar gobe kiyama a gurin Ubangijinku za ku yi jayayya.
A Suratul Zumar aya ta 30 zuwa 31. Har a lahira za a samu wannan husuma tsakanin kafirai da musulmi, amma Allah zai yi hukunci. Wannan in an danganta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Amma jayayya tsakanin musulmi da musulmi, idan jayayya ce ta rashin gaskiya, ta zalunci, su ma Allah zai yi hukunci. Wanda ya zalunci wani, Allah ya sakan kama wanda aka zalunta. Idan kuma jayayya ce ta ɓangaren ijtihadi, mun yi ijtihadi, na saba maka, ka saba mun, to wannan ba maganar hukunci. Domin shi ijtihadi idan aka yi shi, to kowa yana ƙoƙarin lalaban ina gaskiya take ne, ba wai yana ƙoƙarin ya saba wa dan uwansa ko ya zalunce shi ba. To shi wannan ba maganan hukunci a tsakaninsu a ranar gobe kiyama, saboda wannan sabawa ce ta ɓangaren ijtihadi, kowa yana neman gaskiya ne. Sannan ciki akwai tabbatar da ilimin Allah, don bayan da za a yi azartar da hukunci ba tare da ilimi ba, bayan da zai Allah ya zartar da hukunci akan bayansa sai in yana da ilimi a tattare da duk abin da suka aikata, sannan zai iya musu hukunci. Shi yasa annabi yake cewa inna ma aqdi bi nahwi ma asma, ina yi muku hukunci ne da gwargwadon abin da na ji. Sai an san abu sannan ake iya yin hukunci akai. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun, zan yi hukunci a tsakaninku a cikin abin da kuka kasance a cikinsa kuna sassaɓawa. A taƙaice Allah ta'ala ya ce iz qala Allah ya Isa, a yayin da Allah ya ce ya Isa inni mutawaffika, lalle ni zan karɓi ranka, ma'ana zan zare ranka a cikin bacci, wa rafi'uka ilayya, in ɗaukake ka zuwa gare ni, wa mutahhiruka min allazina kafaru, kuma zan tsarkake ka daga waɗanda suka kafirta, wa ja'ilul ladzina taba'uka, kuma zan sanya waɗanda suka bi ka, fawqa allazina kafaru, su zanto sama da waɗanda suka kafirce, ila yawmil qiyama, har zuwa tashin alqiyama. Summa ilayya marji'ukum, sannan zuwa gare ni makomanku yake, fa ahkumu bainakum, in yi hukunci tsakaninku, fi ma kuntum fihi takhtalifun, a cikin abin da kuka kasance a cikin sa kuna sassabawa. A nan za mu tsaya da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.